Gane idan mutum yana da, wato ta ake gane mai sihiri? Waɗanda suke yin sihiri, tun da galibi ba wurin aljanin zaka je ba, wurin mutum zaka je. Yadda ake gane mai sihiri, ko mutum boka ne, sihiri zai yi, ba malami bane, ko da an ce malam ne, kuma ko da kaga waɗansu sun je akan suna so a yi musu addu'a su samu kaza, amma kai kuma ka gane cewa wannan ba addu'a zai ba, tsafi zai yi don a samu, ko abyad ɗin don a samu, ko aswad don a rasa. Na ɗaya shine a gaina in zai yi addu'a akan wani, sai ce me sunansa, me sunan mamansa. Ai in za ka yi addu'a kana ce Allah ka yi wa wani abu kaza, ba dole sai ka tambayi suna ba, amma ka ji ya tambayi mutum da uwarsa, to alama ce ta cewa sihiri zai yi. Ana gane shi ta hanyar ya ce a kawo masa wani abu da ya taba jikin mutumin, ko rigarsa, ko hularsa, ko warin takalmi, ko safa, ko matsefi, ko wani abu da yake taba jikinsa a kawo masa, ko kuma a kawo masa wani ɓangare na jikin, ko gashi, ko farce, ko menene, ko a samu a tari guminsa a kawo masa. Yana daga ciki shine ya ce a yi yanka, a ce sharaɗin nasara shine a yi yanka, ko kuma ya faɗi wani abun da za a yanka wanda yake da wahalan samu, ko ya ce a je a nemo maka hanjin tururuwa, amma ƙananan hanjin, banda babban hanjin. Aljani zai iya nemowa, kai in za ka iya ka nemo, in ba za ka bi sai ka bada kuɗi a nemo, kuma da gaske ne da shi za a haɗa, shi ya san yadda zai samu. Ko kuma mutum ya ce abun nan, ko ya bada, ko ya ce a yi yanka, ko da abu na halal ne, a ce a yanka akuya ko kaza, amma sai ce a ɗauki jinin da aka yankan a shafa masa a wuri kaza na ciwon da aka nema. Wannan tsafi ne, ba maganin Allah da Annabi ba ne. Ko kuma a yi rubutu, amma a rubuta wani abu na shirme, abin da ba za ka iya karantawa ba. Ka ga rubuta wani abu, an ja layi ya haɗu da wancan, a ja wani rumus a haɗa da nan, a rubuta wani abu mai kama da kafar agwagwa, a zana wani abu ka kasa gane, ba zai iya karantuwa ba. Wannan alama ce ta cewa tsafi ne. Ko kuma a yi amfani da rubutun Alƙur'ani, amma sai kaga an ce a haɗa shi da wani abu na haram, ko a rubuta a ce da jini Alƙur'ani, ko a ce in an rubuta a dunkule a jefa a shadda, ko a ce in an rubuta takardar a tauna, a tauna, a tauna, a cinye. Wannan duka alama ce ta cewa tsafi ake so a yi, ba ana so a yi amfani da Alƙur'ani a hanyar da ta dace ba ne. Ko kuma in ka je wajen mutum ka je yana waɗansu maganganun da kai baka gane ba, da wani yare yake magana, kai baka san yarensa, amma ka je yana faɗan waɗansu abubuwa na surkulle, yana magana da aljanu ne, ko kuma wani karatu ba irin na karatun Allah ba, ba irin na karatun manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, alama ce ta cewa boka ne. Ko a baka wani abu a ce ka je ka binne, ko kuma mutum ya ka zo wurinsa, kai ne ka zo neman magani, sai ya ce maka ka zo neman kaza ne, kuma kaza kaza ne ke damunka, ko ba haka bane? Ka ce cap haka ne, to gargajin wannan kawai kai ma ka sani. Ko kuma ka ga malami, an ce malam ne, amma sai ka ga fasiki ne. An ce malami ne mai addu'a, kin je wurinsa kuma ya ce ai maganin ba zai ci ba sai ya kwanta da ke. Wannan da gani ka tabbatar da cewa boka ne. Ko kuma ka ga malami ne, an ce malami, amma baya sallah. Ko malami ne ya sa kayan malamai, amma abubuwa na fasikanci duka yana yi. To wannan alama ce cewa ba malam bane, boka ne, ko da ya sa uniform din malamai. Ba ta uniform ake gane malami ba, ta hanyar kulawarsa da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A shari'ar musulunci, duk wanda ya aikata sihiri hukuncinsa kisa ne idan aka kama su. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abun da na taɓa faɗa a Zaria, yana ɗaya daga cikin abun da ya dace hukumomin shari'a na jihohi su kula da shi, saboda yadda wannan abun yake tsananin yin tasiri akan al'amura na yau da kullum na mutane na cutarwa. Dukkan bokaye da matsafa ya kamata hukumomin shari'a su sa a kamo su, a yi prosecuting ɗinsu a kotunan musulunci, kuma a yanke musu hukuncin kisa wanda ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don in ba kashe su ba, ba abun da ya dace da su na ukuba. Ba wa'azi za su ji ba, ba su ma yi imani da Allah ba dama. Ba gargaɗi za su ji ba, ba tausayi suke ji ba. Kullum kana gani suna jin daɗi ne, suna walwala idan an ce wane ya mutu, ko wane cikinsa ya kumbura, ko wane an je asibiti an gagara, ko wane an fita da shi, ko wane an yi kaza, ko wane ya faɗi a kaza. Wannan shine abin da suke yi kullum. Waɗannan mutane ba su da wani aiki da ya dace a kansu sai dai a kashe su.
Hadisi ya tabbata daga Jundubul Khair, kamar da yake cikin Sunan, cewa ya zo daga tafiya, sai ya zo ya samu wasu daga cikin, a zamanin khalifancin Abu Umayya, Banu Umayya, sai samu an zauna a fada, ga wani mutum ya zo a gaban sarakuna, ya zo ana tarawa a dandali, sai ya kama kan mutum, sai ya fille, sai ya riƙe kan, sai a ga mutum yana tsaye kuma gangan jiki a can, sai ya yi rawa, ya yi rawa, sai ya dawo, sai ya dora, sai yana faɗan sunan Allah, ya ce inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun, sai ga mutum ya dawo fa yakun. Sai ana ce subhanallah, hadha yuhyi wa yumitu bi idhnillah. Kaga wani kamar Annabi Isa, kaga ya yaudare su ko? Wannan sahabi ya zo ya ga wannan abun, ya ce can wannan haka ya kwashi imanin mutane. Sai ya koma, don gobe ma za a ci gaba, aka ce kaɗan kuka gani. Sai je ya yi sallah, ya roƙi Allah, ya ce Allah ka taimake ni. Da ya zo fitowa gobe da safe za a zo dandali, sai ya kawo takobinsa ya rataya a baya. Yana zuwa shi kansa wannan din yayi kirari, yayi kirari, kafin ya karanta kun fa yakunu sai fille masa kai, sai kan ya faɗi, sai ce ahi nafsaka, ɗauki kanka ka ɗora mana. Ana shiruwa, sai taro ya watse. Sai ce musu wallahi na ji manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce haddu sahir darbuhu bisayf, hukuncin mai sihiri matsafi shine a cire kansa da takobi, shi yasa na yi haka. Shikenan kallo ya kare fa, magana ta kare, dama duk ƙarya ce. Sannan hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari daga Umar dan Khattab cewa Umar dan Khattab ya rubuta wasiƙu zuwa ga lokacin da matsafa suka fara cin kasuwa, ya rubuta wa kowanne daga cikin gwamnoninsa, ya ce uktulu kulla sahirin wa sahira, duk wanda kuka kama shi da tsafi ku kashe shi tun kafin ma labarin ya zo gare ni. Shi yasa a zamaninsa an kakkashe matsafa da yawa. Sannan ɗaya daga cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, Ummu Salama, ta kama wata wadda take mata aiki a gida, ta je wajen boka, ta je ta kawo wani abu na tsafi domin ta sa mata, ta ana kama ta tace a je a kashe ta. Don haka haddin mai sihiri shine kisa kadai, kuma in ba wannan aka yi ba wallahi ba za a daina wannan sihirin ba. Idan aka yi maka ne ba za a san wayayi ba, amma masu yi kowa ya san su, a kamo su duka a kashe su, za mu samu sa'ida da yardar Allah. Sai gaba ta gaba ita ce, kai yanzu a matsayinka na bawan Allah mumini, kana jin tsoron wannan sharri kar ya same ka, menene hanyoyin da zaka magance kanka, ka yi wa kanka rigakafi kar ya same ka? Hanya ta farko ita ce ƙarfin imani da tawakkali ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Riko da addinin Allah, ihfazillaha.